Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Wani bincike da cibiyar bincike ta API ta gudanar na nuni da cewar akasarin 'yan Najeriya sun cire tsammanin sauƙin rayuwa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A yayin da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ya tafka dan siyasa daga jam'iyyar APC zuwa ADC. Tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa ne jam'iyyar Labour Mr. Peter Obi ya ce zai sake taka takarar kujerar shugaban ƙasa zaɓen 2027. Al'ummar jihar Kaduna sun ce motocin da gwamnatin jihar Kaduna ta ce za su fara aiki a wannan mako masu sauƙin farashi sun yi batan dabo da fasinjoji suka yi charko-charko a sanyin safiyar ranar Litinin ɗin nan.
Na gaya maka dama fa tsofaffin motoci ne aka je aka nemo su aka musu fenti.
Ma sauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku salama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin ya kama muku al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Wani bincike da cibiyar bincike ta African Policy Institute APA ta gudanar na nuni da cewar akasarin 'yan Najeriya sun kare da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma sun cire tsammani daga jagorancin majalisun dokokin Najeriya da kuma ɓangaren shari'a da yanzu haka dai ake ta tangal-tangal da tattalin arzikin talakan ƙasa. Bincike da API ta yana nuni da cewa kashi 80 cikin 100 na 'yan Najeriya ba su yarda da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke jagoranta ba. Ha kuma su ma kashi 82 cikin 100 ba su da ƙwarin gwiwa kan harkokin majalisun dokokin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sanata Godswill Akpabio da kuma Honorable Abbas Tajuddin. Majiyar Gauta ta ce ta gudanar da wannan bincike ne daga watan Janairun wannan shekarar zuwa watan Fabrairun wannan shekarar 2025, inda aka zanta da mutane 5,465 a faɗin Najeriya cikin manyan harsunan ƙasar nan guda uku da kuma harshen Fijin da ake amfani da shi a sassa daban-daban da ke tarayyar ƙasar nan. Yayin da wasu daga cikin masana harkokin kimiyyar siyasa ke ganin akwai yiwuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bada mamaki a zaɓen kai da halinkan da ke tafi. Sai dai masu kare muradun gwamnatin jam'iyyar APC irin su Alfa Yusuf da ke kasuwar Tunawa da Sheikh Mahmud Gumi ya ce saura kiris talakan ƙasa ya shaida roman demokuraɗiyya ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Domin koyan zaka dai gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin mai dawa 'yan Najeriya tallafin man fetur da ta zare musu a baya.
Ba dan komai ba saboda mu duba yanayin da muke ciki, mu duba kuma irin halin rayuwar da muke ciki. A kanta ne shi shugaban ƙasa Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya ga ya kamata cewa lallai ilalla al'ummar ƙasa suna cikin wani yanayi, ya kuma karɓi shawara, ya kuma yarda da shawarar. Shine har aka zo wannan gabar da muke ta jiran Allah ya kawo irin wannan rana. Allah ya kawo ranar ba dan komai ba dan 'yan ƙasa su shaida cewa lallai su ake shugabanta kuma su samu sauƙi a wannan datsin da muke ciki na wannan hali da yanayi da muka tsinci kanmu. Dalili na anan shine Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya yarda zai dawo da subsidy, kuma wannan subsidy muna roƙon Allah, dama addu'a bayan Allah ce ta sa lallai ilallan har aka kai ga wannan datsin kuma aka ɗauki wannan shawarar dan al'umma ƙasa su shaida cewa lallai su ake shugabanta, kuma in abu ya samu to ya kamata mu zo mu ce mun yi godiya, kuma al'umma ƙasa su ƙara cewa lallai ilalla ƙasar ce a gaban su ba dan komai ba, saboda duk inda ka kai an ce ba a mugun sarki sai mugun fada. To waɗannan fadawan sun yadda sun ba da shawara, shi kuma shugaban ya amsa. Fatan mu Allah ta'ala ya sa rija ibada ruwa guga ibada, ba dan komai ba saboda a wannan datsin da muke ciki idan wannan subsidy Allah ta'ala ya taimako shi Asiwaju Bola Tinubu ya sa masa hannu, to ina mai tabbatar maka mai zai yi ƙasa kuma al'ummar ƙasa za su samu sauƙi tun daga ɓangaren sufuri har zuwa ɓangaren transport. Ina mai tabbatar maka in Allah da dole su ma gwamnati ta zo ta ƙara ba da datsi, ta ƙara ba da gudunmawa. Dalili na anan, Alhaji Abakar, idan aka ce an zo an yi wannan tallafi, an sa wannan tallafi ya koma, to abin da zai faru, 'yan masu harkar transport da masu harkar sufuri ya zama wajibi ne za su rage kuɗi, ba don komai ba saboda kayan masarufi zai ƙara sauka bila asalo. In ka auna da bara zuwa yanzu, tsakani da Allah, in dai mutum ba zai ki Allah ba, ya san an samu sauƙi.
Akan harkar kayan masarufi. Wannan muna ƙara godiya kuma na ƙara jan hankali ga al'ummar ƙasa abu da addu'a. Kuma mu ma mun san cewar ba wanda ya isa ya azarta ka, ba mai arzarta mutum in ba Allah ba. Da wani zai azarta mutum, to lallai da uwa da uba su za su azarta mutum. Amma duk da haka muke kai komo da irin waɗannan gwagwarmaya da muke ciki. Mu ma muna fatan Allah ya sa sauƙin ya same mu, ba don ko ba, a matsayin mu na 'yan ƙasa. Kuma in Allah ya so ya yarda, game da tsare-tsaren da gwamnatin tarayya take yi da kuma gwamnatin jihar Kaduna, to muna fatan shi ma mai girma Sanata Malam Uba Sani ya dubi girman Allah, ya dubi girman Allah, ya dubi al'ummar da yake shugabanta, ba don komai ba, saboda ya kamata a ce an rage musu duka, an rage musu raɗaɗi, don su ma al'ummar ƙasa ne kuma al'ummar jihar Kano ne. 'Yan dangwalon da suke su ma su shaida cewar a wannan lokacin da gwamnati take kai kawo kuma take samun tallafi tun da gwamnatin tarayya, to ya kamata su ma al'ummar jihar Kaduna su shaida, ba don komai ba, lallai ilalla a wannan datsin da ake ciki, ga damuna, ga kuma yanayi da ake ciki, to ya kamata a bi al'umma da tallafin da zai rage musu raɗaɗi da ƙirjin su, ba don kuma su shaida su 'yan ƙasa ne kuma sun samu wannan tallafi. Mu fatan mu na gari lamiri ne.
Wasu na ganin cewa dawo da wannan tallafi kamar shigo shigo ba zurfi ne ake so a maɗan dangwale.
Ba magana shigo shigo ba zurfi. Ai na gaya maka, mu ba mu kwan mu sai da zakara. In ba dan muna da zakaran ba ko muna da kwan ba, za mu zo mu yi wannan magana ba. Saboda haka mu fatan da muke, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kai ma da kake magana, Allah ya tabbatar da alkhairin, kuma Allah ya saka dangwala ka kurba.
Alfa Yusuf kenan da ke kasuwar tunawa da Sheikh Mahmud Gumi. So ko ƙungiyar tsofaffin gwamnonin jihohin Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari da kuma Honorable Bello Matawalle, masu taken Shehi Matawalle for Tinubu 2027. Ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar na yankin Arewa maso yamma suka yi da taron ya gudana garin Kaduna, Alhaji Babangida Damba ke jagoranta, da suke fatan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai bantansa zaɓen 2027, yayin da jagorar tafiyar ya bayani kamar haka.
Sunana Honorable Babangida Damba, kuma shugaban wannan ƙungiya mai suna Shehi Matawalle Project for Tinubu Second Term Mandate. Gaskiya babu abin da za mu ci sai dai mu gode ma Allah mai girma shugaban ƙasa. Duk da muka ganin wata jam'iyya ta haɗaka wadda ka tunanin tana iya karawa da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, ya nuna wannan taro cewa ba su iya komi. Saboda kamar yadda ka gani, Alhaji Najib, kana ganin yadda tun daga ɗakin taron nan mai ɗaukar mutane fiye da 3,000, kana ganin yadda ya maƙe hawaje. Kuma duka waɗannan mutane ba komi ya kawo su ba domin jaddadar da soyayyar su ga mai girma shugaban ƙasa don ya dawo karo na biyu shugaban ƙasar Najeriya.
Alhaji Babangida, abin da zai ba wasu mamaki, kila an ce Matawalle Shehi a ita wannan ƙungiya kuma arewa maso yamma, ina makasudin wannan al'amari?
Yawa, abin da ya samu ka ce Shehi Matawalle, mu yaran Abdulaziz ne daga jihar Zamfara, kuma shine jagoran mu na jam'iyyar APC da shi da Honorable Matawallen Maradun. Kuma mun kula da cewa wannan shugaban ƙasa kowane lokaci yana sa su ga abubuwa waɗanda ya shahi taimakon al'umma. Muka ga wajibinmu ne mu yi amfani da wannan suna nasu domin tallata hajar mu ta mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Mun ga abubuwa bila adadin waɗanda aka yi ma arewacin Najeriya, saboda za ka ga daga Zaria zuwa Sokoto, duk wanda yake bi hanyar na ya ga tun da shugaban ƙasa ya hau babu rana guda ta Allah wadda ba aiki ake yi ba. Kana na biyu, gwamnatocin da na wuce ana raba naira biliyan 300, biliyan 400, biliyan 500. Har gwamnatin shugaba Buhari ta wuce, kamin a cire tallafi, abinda aka raba ƙarshen ƙarshe biliyan 800 zuwa biliyan 900. Amma yanzu wannan wata da nake maka magana wanda ya ƙare, an raba naira tiriliyan 1 da miliyan 100 da biliyan 600. So kaga idan ka duba, zaka ga cire tallafin ya amfani al'umman Najeriya, saboda kuɗaɗen yanzu da ake ba gwamnatoci, inda kana samun biliyan 2, biliyan 3, yanzu kana samun biliyan 21, biliyan 25. Kai, akwai lokacin da ni kamar jihata ta samu wata guda naira biliyan 49. Saboda haka ba abun mamaki bane yadda ka ga dandazon mutane, saboda dama kamar ka zo gidan mutum ne. Wanda nake so ka gane, duk lokacin da matsayin kana ɗan jarida, duk lokacin da ka ga an kira al'umma kuma al'umma sun ansa kira, ya nuna cewa hajar da an ka kira su kanta tana saiduwa. Saboda inda hajar ba ta saiduwa, babu yadda za a yi ka ga dandazon mutanen da an ka tara, tunda duk mai akasari mutanen gari ka gani sun hito daga North West Zone, so da ƙauna yasa suka biyo riskin hanya tun daga, akwai waɗanda sun ci kilomita sama da 700, wasu sun ci kilomita sama da 500, wasu sun ci kilomita sama da 400. To kana ganin in ba so da ƙauna ba, za ka baro jihar ka ba don abin da kaka so ba?
Alhaji Babangida Damba kenan.
Jagorar ƙungiyar Yari Matawalle for Tinubu 2027 kenan a lokacin bikin ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar na yankin Arewa maso yamma da taron ya gudana a garin Kaduna. Shi kuwa sanatan Kaduna take Sanata Lawan Adamu Usman Musala karɓan bakoncin mutanen yankin Burku yayi da suka zo godiya a bisa tona musu rijiyar burtsatse da sanatan yayi a mazaɓar Kunai da ke ƙaramar hukumar Cikun. Babban daraktan gudanarwa ofishin sanatan Honorable AA Yaron Kirki Kajuru shi ya fara jawabi a wajen wannan taro kamun daga bisani mutanen yankin su daura da godiya.
Mai girma sanata, wani al'ummanka ne na Buruku wadda cikin ƙoƙari da kake yi na samarwa da mutane abubuwa na more rayuwa na ci gaba a wannan yanki da kake wakilta na ƙananan hukumomi, ka buƙaci cewa an kammala musu aikin ruwa wanda yake suna fama da matsalar ruwan. To yana da kyau abin da ya damu mutum a mishi magani shi. Wani abin zaka ga kayi shi kamar kana ganin kamar karama abu ne, amma in ya zo a daidai inda ya dace to ba kankanin al'amari ba ne. A harkar rayuwa ba abin da ya kai ruwa. To an kammala aikin ruwan nan shine suka buƙaci cewa inda so samu ne ka zo a buɗe wannan ruwa da kanka, saboda mahimmancin shi al'umma su ganka ka gansu kuma ka ga irin jin daɗi da su aka yi na wannan ruwa da aka samu. Na ce ai kusan aikin ruwa muna yi ne kawai mu wuce, sanata yana yi ne ya wuce, ba shi ma da lokacin da zai iya zagawa je buɗe wannan ruwa. Suka ce to su dai wannan alheri da aka yi musu na harkar wannan ruwan ba za su iya yin haƙuri ba. Duk jiya mun nuna maka hotuna, sun je sun taru a wurin su yi hotuna.
So ni mai magana sunana Hallur K. Ibrahim, chairman na jam'iyyar PDP na Kunai Ward. So kafin na gabatar da tawaga, ina son in yi ma sanata kuma shugaba na Central ganin idanun kowa, mun gode, mun gode, mun zo godiya ne akan abin da kai mana. Wannan shine godiya ɗaya ta kawo mu, amma bacin godiyan tunda Allah ya sa mun ga ubanmu mun kuma ga shaida, to za mu ƙara wasu abubuwa. Mu da ka gan mu nan masoyanka ne, kuma in dai sabgar ka ce, wallahi ba ma jiran sai an ce mana ga abin da za mu je mu yi, ko da shi ko babu za mu yi.
Bayan jagoran tafiyar ya yi godiya, shi ma sanatan Kaduna take Sanata Lawan Adamu Usman Musala ya tofa albarkacin bakinsa kan wannan ziyara da ya ce a koda yaushe ƙofar sabuɗe take.
Hakika mun ji daɗi kuma mun tausaya irin bayananku a wannan borehole da aka ce an yi. Muna son cikin rahaman Allah za mu kawo muku abin da ya fi shi ma da ci gaban wannan yanki. Sannan kuma shi mai kuka, wannan kukan da ka kawo, yawanci da state government ne ya kamata a ce sun yi muku wannan. So amma da yake irin jam'iyyar APC ne, ba wanda suka damu da shi. So za mu duba mu ga irin abun da za a iya yi na a kyautata muku. Kuma ku tabbaci nan gidan gidanku ne. So duk wani abun da ya taso na wannan ward ɗin, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku gaya ma shi ga chairman nan, kana da shi, ga jam'iyya, shugaban jam'iyyarka na zonal, ga kuma shi DG namu na campaign. Amma magana harkar jam'iyya, ka san ga zonal nan, da abin da ya taso in an faɗa mishi kamar na sani ne. So ba ran da ba za mu yi magana ba. So kuma ku je ku ci gaba da raya jam'iyyar PDP, ku da yaɗa manufa, insha Allah abubuwan alheri suna nan zuwa da yardan Allah.
Sanata Lawan Adamu Usman Mustala kenan, sanata mai wakiltar Kaduna tsakiya majalisar dattawa masu jajayen kujeru. So ko mutanen Kurmin Kaduna lekowa suka yi cikin tashin hankali tare da kira gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani da ya kawo musu ɗauki a bisa zargin fashi da rana tsaka da wani ɗan kwangila da ya zo musu da halin hankaka mai da ɗan wani naka da a yanzu yake son ƙwace musu ƙauyuka guda 15 da ya ce mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani ne mallaka masa.
A sunana Kwamar Dauda Ismail, youth leader na Kurmin Kaduna. Da kwai kira da nake so na yi da kuma shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, mai kishin al'umma, wanda kusan manufansa shine ya kyautata zamantakewa na al'umma, musamman mutanen karkara. A da kwai wani contractor wanda ake ce mai Nuris Raj, wanda ya bashi contract na gina gada wanda ta yi linkin unguwan Dosa da wannan garuruwa wanda sai kai guda 15, wanda wannan garuruwa ya shekara kusan shekaran shi 360 kenan. Kusan nan wajen nan ne ainihin origin na Kaduna State, dan daga Kurmin Kaduna aka samu sunan Kaduna, daga Kurmin Kaduna. So wannan mutumi bayan an bashi wannan contract wanda zai wannan hanya, ya zo yana ikirarin cewa gwamna ya mallaka mai wannan fili. A duk Duk matakan da ya kamata mu bi tun daga kan kansila, ciyaman, mai unguwa, dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya da sauran sanatocinmu da kotu, duka mun bi, mun samu wannan magana ƙarya ne. Magana da ya mana shine yana magana cewa mu tashi a garin mu bar wannan noma, shi zai zo ya gidaje na zamani, wanda kuma bayan mun bi duk inda doka ta bi, lalle mun samu wannan maganan ƙarya ne. Hasali mun yi zama da wannan mutumi, abin da ya nuna mana kawai shine yana so yaudare mai damfare mai jawo mana bala'i. Jin hakan da abin ya faru, mun yi mobilizing na youth da sauran elders da manoma, sarakuna, a shugabanni na matasa da sauran maza da mata duka a zauna lafiya, dan sun yi yunkuri su ɗauki mataki a hannunsu sakamakon shi wannan mutumi yana amfani da 'yan sa kai yana kama al'ummarmu. A yanzu maganar da nake gaya ma, halin da ake ciki, da kwai wani ɗan uwanmu wanda ke shi wannan mutumin matan shi uku, yaran shi guda 15, sannan shi ne shugaban 'yan sa kai na wannan wajen. To sun kama shi, sun tsare shi, kuma yanzu haka ya kai kusan wata 5, kuma yanzu babu wani laifi da aka ce gashi yayi wanda yake a hukunce, wanda yake kuma suna shiga rigan gwamnati ne suna cewa wai shi mai girma gwamna Uba Sani shi ne yasa haka. Kusan sanadiyan zuwa na da na zo nan, saboda na san Uba Sani, mun san me ke ma al'umma, musamman mazauna karkara, da irin kira da ke yi a zauna lafiya. So alhamdulillahi, mu al'umman Kurmin Kaduna muna zaune lafiya, amma zuwan wannan mutumi, tsakani da Allah, yana neman ya ja mana bala'in da yake ba mu san inda za mu tsinci kanmu ba.
Shi ke kwangilar aikin?
Shi ke kwangilan wannan aikin, lalle mun tabbatar mu cewa shi An mallaka mai, kuma muka tambaye shi, muka zauna da shi, wani irin alama ko shaida ko hujja zai nuna mana cewa an bashi.
an mallaka masa filayen garin. Shi aikin gina gidaje aka shi gwamnati ta bashi ko gada?
Shi aikin da aka ba shi ne aikin gada, ya zo yi wannan bridge din. Dama mun daɗe muna kira cewa a zo a yi wannan bridge din, kuma alhamdulillah ya amsa kira kuma ya zo ya yi. Hasali kusan tun 2003 da muka ga abin ya kai haka, mun kai ma hukuma, yanzu haka case ɗin tana kotu, kuma an sa court order a wannan gun tun 2024. Aka sa court order cewa an hana shi ya zo ya yanka mutane fili, amma a haka yanzu haka ina da fact on ground cewa yana saida ma wasu fili. To saboda haka ina so su sani, duk wanda wannan mutumi zai saida mishi da fili a Kurmin Kaduna, to ba auna ba, sannan gwamna kuma bata bashi ba, sannan hasali kuma an sa court order, amma ya hau doron doka yana yin irin wannan abin.
Wasu daga cikin al'ummar Kurmin Kaduna kenan ke kira gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da ya kawo musu ɗauki dangane da zargin da suke na 419 da wani ɗan kwangila ke yunkurin musu na ƙwace musu ƙauyukan su 15 da ya ce mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani ne ba shi waɗancan garuruwa domin shi ma ya amfana a wannan gwamnatin jihar Kaduna. Shi ko tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal ficewa ya daga jami'ar APC mai alamar tsintsiya, tare kuma da bayyana cewar zai mule cikin jami'ar ADC mai alamar musabaha. Daidai gabar da tsohon gwamnan jihar Anambra kana tsohon ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Mr. Peter Obi bayyana cewar zaɓen 2027 zai sake tsayawa takara idan dai haɗaka suka amince masa. Muleka ƙaramar hukumar Igabi da za mu ɗauki kalaman mutanen yankin Nariya da ke kokawa da salon yaudara da suke zargin gwamnatin APC ta yi musu dangane da aikin katafaren titi da ake musu a yankin su, dan zaka dai gwamnati ta yi watsi da hanyar, da suke bayyana cewar matuƙar dai ba a kammala musu aikin hanyar ba, to za a sha mamaki a zaɓen 2027.
Muhammad Ali daga Nariya. Gaskiyan al'amari, abin da ke tafe da mu wannan gida naku mai albarka, wato Freedom Radio, wanda kuke ta ƙoƙari kuke tabbatar da cewa an samu daidaituwa tsakanin talaka da kuma masu mulki. Babban al'amari a nan shine wanda ya fitar mu da al'ummar mu hankali, mu al'umman Rigasa, musamman ɓangaren mu na nan Nariya, ita ce wanda an yi magana ba ɗaya ba biyu ba uku ba, maganan wannan titi nan. Kuma a halin yanzu tunanin da muke yi, kaddara ma ba a taɓa yin aikin hanyar nan ba, yau a ce su muke a sake sabon aiki. Koke-koken mu ya kai matsayin da ya kamata a ce mai girma gwamna ya ji wannan koke namu, ya yi wannan aiki. To balle aikin da har an kai matsayin da kusan za mu ce ƙarashe ne kawai rage, wanda za a fitar da bayan Allah, musamman yan uwa da suke da ƙananan yara da mata da ake wahala da ɗiban ƙura irin wannan rani da damuna. To wannan koke-koke da muke yi kullum kullum mun rasa gana shin muna so daman shi mai girma gwamna ya fito mana a mutum, mu fahimci matsayin mu tsakanin mu da shi, laifin mai ma muka yi tukuna da yau al'ummar Rigasa sun zama kamar ba su da uwa a gindin murhu gaba ɗaya wannan gwamnati. To shi sa muke so mu san matsayin mu a wannan gwamnatin.
Sunana Alhaji Ibrahim Miyetti Allah Rigasa, mazaunin Miyetti Allah ne, Makarfi Road, da wannan yanki da ya haɗe mu da Nariya da Kabala. Aini kiran ma inda a ce mai girma gwamna zai ji, saboda gwamna Uba Sani ina tabbatar ko a jihar Kaduna kaf.
In ina da inda yake da masoya, wallahi baran wannan yankin na Nariya. Amma abin mamaki, sai muka ga kamar shi bai damu da mutanen ba. Ai titi ne tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ta somo, wanda yake gwamnatin Allah ya sani, Allah ne ya karɓo aikin, ya ga irin soyayyar da aka yi mai, shi ne ya sa shi ma ya zo yi wannan titi wanda ya haɗa Nariya da Kabala da hanyar Mai Giginya inda aka aje sojoji. Wannan an fitar da aikin, aikin ya yi kyau, kowa ina alasan barka, ina alasa gwamnatin ta ɗore. Tunanin mu ji muke shi ma in ya zo mai girma gwamna. To kawai yanzu mutane sun soma fushi, suna juya ma fuska. An ka ce gwamna ya ce kai tafi, wani aiki aka yi mana tunda aka soma gwamnatin ba a yi muku komai ba, amma kula da mu ba, muna ta soyayya ƙarya, soyayya da ba ta da amfani.
Ina so ka ce al'ummar yankin suna so su juya soyayyar su ga wani guri ne?
A to kai da za ka zagaya kai yanzu ka ra'ayin mutane, in ka kira sai a ce ai su me ta Allah ne suke ta cewa an so gwamnan nan, gwamnan nan zai aiki, gwamnan zai aiki, amma kuma ƙarya ne. Shi nan ana ta zuwa ana kiran mutane, mutane su zo su tafi ADC.
Fara zawarcin su.
Ko ita ina kuwa gashi nan an kawo a zo a zaɓi gwamnatin da za ta yi mana aiki. Mu muna kira da babban murya da mai girma gwamna ya dubi Allah ya zo wannan yankin da kanshi, ko i turo wakilan shi na gaskiya. Mu babban matsala yanzu a fara sa kwalta. In aka sa kwaltar, mu so muke a miƙar da hanyar ta kaɗa da relo ya gada da aka yi da Mai Giginya.
Wasu daga cikin al'ummar garin Nariya kenan ke kokawa da halin da suka tsinci kansu a cikin sanadiyar ta leko ta koma da gwamnatin jihar Kaduna ta musu akan aikin hanyar da ke yankin nasu. Mu gargare da kalaman Imrana Mai Atamfa da ke kokawa akan yadda gwamnatin jihar Kaduna ta kasa cika alƙawarin ta ɗauka wa talakawa na bayyana cewar za ta baza bas-bas masu aiki da iskar gas a ranar Litinin nan domin al'ummar jihar Kaduna su kansu ɗalibai su amfana da waɗannan basin na ganin an sauƙaƙa masu sufuri. Da ya ce ya yi mamaki matuƙa da gwamnatin jihar Kaduna ta kasa cika wannan alkawari.
Abin takaici a ce gwamnati wadda take takamin tana yi don talaka, amma wai a zo a ƙaddamar da wasu motoci waɗanda muna zargin dama kawai dodoruto ne a matsayinsu na waɗanda ba su iya ba, ba su je sun koya wajen wanda dama sun ƙaddamar ne domin yaudara. Zargin da muke, Asiwaju ya zo ya ɓata lokacin shi a cikin rana, talakawa an ɗebe su da naira 2,000 a cikin rana, an wahalar da su, an azabtar da su. Amma yau ina gaya maka ɗan jarida, na sa man 5,000 na karaɗa jihar Kaduna, yanzu na iso ƙarfe 3 da wani abu gidan rediyon nan, ina tabbatar maka ban ga ƙwara ɗaya ba wadda ta yi Safa da Marwa da sunan za a ɗauki ɗalibai da ma'aikata kyauta. Mu dama mun ce waɗannan mutane ba su iya ba, sun dai iya yaudara da babakere da musamman da faɗi da cusa 'yan uwansu inda za a tatsi dukiyar al'umma a maida ta 'ya'yan dangi domin ina suke da Allah. Muna tunanin a cikin motocin ma fa zargin da muke, mun ji an ce ɗaya ce mai ɗan dama dama, ita ma an mata ki 100 har batir ya shanye ta kasa tashi. Na gaya maka ɗan jarida, dama fa tsofaffin motoci ne aka je aka nemo su, aka musu fenti, aka zo aka yi dodorudo, aka ɗauko Asiwaju. To dama ai mai kaman zuwa akan aika. Ai na tabbatar maka ɗan jarida, duk inda shanun gaba ta sha ruwa, ta nan ta baya za ta sha. Don haka Malam Uba, ba mu ce za ka iya ba, dama zargin da muke yi mu ɗin ba mu dangwala maka ba, domin mu 'yan hamayya ne, jagoran mu muka zaɓa da kuma ɗan jam'iyyar mu wanda ya yaudare mu ya koma jam'iyyar ka. Don haka ka tattaro waɗanda ba su baka shawara na gari. Muna tabbatar maka wallahi ku ba a hankala, wannan gwamnatin tun daga ta tarayya har ta jiha ba abin da muka ga kuna yi. Wannan mutane da suke tattare tattare, idan har sun gane gaskiya sun zo sun nemi jagora, sun ce shine ɗan takararsu na shugaban ƙasa, to ku sani in Allah ya soya da ƙarfe 11 za ku kai ƙasa, domin shi kaɗai ne abin a zo a gani a jihar sa. Don haka mu abin da muke gani, Uba Sani, ka nemi mashawarta. Asiwaju, wallahi ka sani ka cire ɗaya wanda yake kawo matsala, wanda ya ruɗe ƙasar nan namu. To in ka sake fa, to fa akwai wata, domin gaskiyar magana ƙasar nan akwai gyara. Talaka ya waye gari yanzu in kaga talaka yana tafiya bai ma sai ina zai je ba saboda halin ha'ula'i.
Sauƙi abincin da ake ci, ga masara ta fara sauƙi, ga wake.
Ina gaya maka ɗan jarida, wannan mugunta ce aka yi wa manoma. Don haka kuma manoma jiki magayi, kuna kallo taki naira 80,000, shi ma mai kyau ɗin sai kun jira ɗaiɗaiku suke sai da shi. Jabun kuma irin gwamnatin taku ta jabu da kuka dangwala mata dan taliya, to kuna kallo da yanzu magani ya gagara, taki ya gagara, hatta tsaron ma muna zargin saboda siyasa ne aka fara kawo matsalar shi a wasu jihohin. Don haka mu abin da muke gani, wallahi lokaci ɗaya Allah zai kawo sauyi. In kuka sake mu masu alamomin nan na ja alkhairi muka zo muka anshi ƙasar nan, tsakani da Allah idan tuku ba ka je ka tona a ƙasa ka binne.
Kuɗi da dala da naira, wannan antidala da take wahalar da mu, in Allah da ya kun ciro ta, kun gaya mana ɗaya bayan ɗaya irin kuɗaɗen al'umma da kuka tatsa.
Alhaji Imrana Mai Atamfa kenan, guda daga cikin magoya bayan jami'ar NNPP a jihar Kaduna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki. Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mota lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.